Shikenan, ni ma na rama.
Ai ban ji tsoro ba. Kuma wallahi sa'a kika ji, kamata ya ce tsoron nan da ɗan ji ɗan kaɗan ɗin nan. Ina waigowa in bige ki.
Ai fa da ka kwanta jinya. Wai ni yau me yake dafa mana?
Abinci mai daɗi.
Amma ka manta na ce yau zan dawo da wuri?
Ai ba na so a ce kin dawo daga makaranta gashi kin gaji kuma ki sake shiga kicin. Ba daidai ba ne.
Kai dai kana so na shagwaɓe da yawa wallahi.
To ai ke yar gata ce shi yasa.
Gaskiya mijina ya iya girki sosai.
Ban son zaulaya. Wallahi za ki sa in daina.
Na Allah ka yi haƙuri to.
To.
Salamu alaikum.
Wala a a a. Yau su Zainab ne a gidan namu?
Wallahi.
San da zuwa.
Ya ina?
Lafiya ƙalau. Yana zuwa babu saƙo ko kuma waya ko?
A'a kaga. Kaka sa mana ido. Ni ce muka yi waya da ita na ce mata ta zo tunda sun yi hutun makaranta. Zo mu je ki huta kin ji? Sai ki fito ki ci abinci. To, shigo. Wannan shi ne ɗakin da za ki zauna. Yanzu sai ki shiga ki je ki yi wanka, sai ki sako ki ci abinci kin ji?
Na gode Anty.
To, kar ki damu. Sai kin sako. Ya dai?
Ba komai.
Kamar na ɓata maka rai saboda zuwan Zainab baka sani ba.
Ba wai kin ɓata min rai ba ne. Fatima, Zainab 'yar uwata ce. Amma san ba na so matsala ta fara shiga tsakaninki da dangina. Shi yasa nake son duk lokacin da zaki aiwatar da wani abu, ki shawara da ni dan in baki izini ko in baki haske.
Haka ne. Amma ban san hakan zai ɓata maka rai ba. Saboda na ga idan na je makaranta wani sa'in sai bayan magariba nake dawowa. Kuma ina bar maka aiki wanda bai kamata a ce na bar maka ba. Ni ba ni da ƙanwa, sannan ba na buƙatar mai aiki a gidana. Mun yi waya da Zainab ne ta ce min sun yi hutun makarantarsu, kuma na ga ita ƙanwarka ce. Shi ne na ce me zai hana ta zo ta taya na aiki kafin ni na kammala karatuna.
Duk da haka ya kamata ki fara sanar da ni kafin ki bata izinin zuwa. Saboda kin ga Zainab ita ce 'yar abokina. Duk abin da ta faɗa wa Hajiya, Hajiya tana ɗaukan shi da muhimmanci. Sannan Zainab akwai ta ta sa ido.
Haka ne. Na san na aikata ba daidai ba, ka yi haƙuri. Amma ka ci gaba da cin abincinka. In so za a san yadda ya kamata a yi. Mijina, ba ka kwanta ba?
Yanzu nake son kwanta.
Ina da wata shawara ne.
Ina jinki.
Akan maganar karatuna ne. Ka san yanzu ina tsakiyar digiri ɗina, ina matakin 200 level. Hakan na nuni da cewa saura shekara 2 da wasu 'yan watanni na kammala. To shine nake so na roƙe ka alfarma. Ka san yanayin yadda karatu yake da wahala. Kuma wani sa'in ayyukan gidan nan kai kake taya ni. Ballantana a ce kuma na samu ciki. Shi ne ce me zai hana mu yi family planning? Idan na kammala karatuna sai mu daina.
Wannan wani irin zancen banza ne kike min ne? Fatima, ni zaki kalla ki ga wannan banzar magana?
Ba haka ba ne, baka fahimce ni ba ne. Dan Allah ka tsaya ka fahimce ni. Haba Umar. Ni fa matarka ce, kuma a ƙarƙashin ka nake. Faɗa ya kamata ka yi min, ko kuma ka nusar da ni abin da ban gane ba.
Abin da nake so ki fahimta. Jira ki.
Madalla. Da. Wai. Zango an yi gaskiya da ya ce komai na mata ne, dukkan namiji ƙwarai bawan mata ne.
Abubuwa guda biyu sun faru wanda ba zan ɓoye miki ba, gaskiya raina ya ɓaci. Fatima, auren soyayya muka yi da yarda da juna. Kamata ya duk abin da za mu yi ni da ke ya riƙa zama iri ɗaya. Da farko kin ɗauko Zainab ba da izini na ba. Sannan kin zo min da wata magana wanda bai kamata ba. Irin waɗannan abubuwan su suke kawo matsala ga aure.
Haka ne, na san na yi kuskure, amma ya kamata ka fahimci buƙatata. Ka san karatu yana da wahala. Kuma gani nake kamar idan na samu ciki zai iya haifar min da matsala.
Wa ya faɗa miki haka? Fatima, kada ki yadda ki riƙa ɗaukan ɗabi'u fa irin na Yahudawa. Rayuwar bawa a tsare take. A duk lokacin da bawa Allah ya tsara masa abin da zai faru da shi, babu makawa sai ya faru da shi. Ko yana so ko baya so.
Haka ne.
Ko baki da labarin wata mata da ta zama professor kuma tana da aure har da 'ya'ya 10? Professor Farida Idi, mijinta ya aure ta ne bayan ta kammala secondary school. Sannan ya aure ta. Kuma a cikin gidan nasa tana zaman auren ta haihu 'ya'ya 10 kuma har ta kai wannan matsayin na professor da ta zama.
Cap Dija, gaskiya ta yi ƙoƙari wai.
Ki sani ita haihuwa Allah ne yake bayarwa a duk sanda ya so. A lokacin da ya ba mu, idan muka nuna ba ma so, to sanda muke buƙata kuma za mu iya rasawa.
Haka ne. Ni ma na fasa, komai ya wuce da yanzu ko?
To haka nake so in ji kin faɗa. Amma duk da haka zan mai da Zainab gida gobe.
Haba dai mijina.
Ki yadda kawai, saboda zaman Zainab a gidan nan zai iya ba mu matsala.
Don Allah ka yi haƙuri kai min wannan alfarma, ka ƙyale ta su kammala hutunta a nan mana.
Shikenan, na bari. Amma dai kar ki kuka da ni idan wani abu ya biyo baya.
Naji, kuma insha Allah babu wani abu da zai biyo baya. Haba mijina, ya za a yi a ce da kanka za ka haɗa kayan ti bayan ga Zainab? Da Allah ba na so, kar ka sake haka.
Ai na riga na yi aikin gama, ya riga ya gama.
A'a, Zainab, kin tashi?
Wallahi na tashi, na kwana.
Lafiya.
Sai na kwana.
Lafiya ƙalau.
To ni zan wuce makaranta. Sai ki dafa duk abin da kike buƙata ki da yayanki. Da rana ma ki dafa duk abin da kike so. Ni na wuce.
To a dawo lafiya.
Au. Kaga na yi mantuwa. Jiya wallahi mota na ya faci, da Allah ka bani kiɗin motan kan tafi da shi, in so sai ka tafi da naka gyara a hanya.
Amma dai ko ruwan zafi dai ya kamata a ce kin sha. Dan ba zan wahala in shiga kicin gama miki soye-soye da dafe-dafe kuma ki fita baki komai ba.
Kar ka damu.
Gashi.
Amma ki kula min da mota don bana son irin wannan tuƙin naki na ganganci da kike yi.
Ba matsala, insha Allah babu wani abu da zai faru. Zan wuce, ko kana buƙatar na yi maka wani abu?
Ba komai, komai zan yi wa kaina kafin ma ki dawo.
To, na tafi. Kin ga yadda nake ta jin wani bacci-bacci? Wallahi ni kamar ma fita daga class.
Na rantse da Allah wannan malamin mugun dogon lecture ne da shi, duk ya gaji yadda mutane wallahi. Ko ke baki gaji bane, Hajiya?
Ai ko da kin fita, kin san halin sa sarai. Da mugunta ba ruwan shi.
Ladies, ina cikin damuwa fa.
Damuwa kuma?
A kuma ƙarasa daga can sai mu magana a nan.
Ba dai har an fara samun matsalan auren ba ko?
Kin gani matsala ta da bakin ki kenan, baya faɗan alkhairi sai sharri. To muna zaune lafiya ne da mijina.
Kin ga, rabu da ita, ki faɗa min me ya faru.
Akan maganar family planning ɗin nan ne. Kun san Umar Ustaz ne, wallahi da na gaya mishi, kun ga yadda ya firgice min kamar zai yi kuka.
To yanzu ya ku ƙarasa?
Ya za mu yi? Na haƙura tunda ya ce baya so.
Amma dai wallahi ke banza ce. Babu dalili da zai zo ya ce miki ba za ki ƙarasa karatunki ba. Dalilin da menene Umar zai ce wai ba za ki ƙarasa karatunki ba saboda ya cuce ki? Nan gaba sai ya auro miki mai masters ko mai digiri, sannan ya zo ya aje miki ita kuma ke kuma lokacin ya durƙusar da ki.
Ki rabu da ita, wai ta daɗin aure ko?
Daɗin aure.
Wallahi ina gaya muku, kusan wane ne Umar ba. Zai iya yin komai akan maganar nan. Ni dai gaskiya na haƙura. Kawai zan ci gaba da addu'a.
Ai to tunda ya ki ta daɗin rai, wallahi tallahi sai ki fito mishi ta bayan gida. Babu dalili da
Ba dole sai ya yarda ba ko?
Sosai kuwa.
No way.
Aha, there are many ways. Kar ki tsaya ki ce zaki biya ma Umar wai ke sai ya miki abin da kike so makaranta. Kar ki yadda magana ciki. Wallahi tallahi ba za ki yi shi ba saboda me? Amma kuma ban sani ba ko kina da
Ni ba zan iya muna lecture su ce in baki gori ba, ba zai yiwu ba.
Wallahi in gaya miki, sai ki gan shi yayi nan zubi zubi da cokalin miya, nan ki gan shi da mofa yana yan goge goge. Ai wallahi kin ma riga kin haifa ma ɗanki wata.
Haka Umar ɗin ya zama?
A'a.
Taɓe. Ya zama dole in ɗau mataki. Don mahaifinsa har ya rasu, Allah ya ji kansa. Wallahi idansa tsaye yake a nan gidan. To amma maganin makaranta ba za ta sake fita ko ina ba. Sai dai ta zaɓi guda ɗaya. Haba, shi yasa ni an yi aure, kaga ango ya yi irin ya ƙiban nan irin na cika ɗaki na ango, ya yanki ko ɗaya bai yi ba. Ashe yana nan cikin gida yana fama da aiki.
Ni fa Hajiya fa ni fa wannan abun fa ko wallahi tabbas na yadda akwai asiri a cikin shi. Saboda ko haɗa rai ta yi sai kiga gaba ɗaya ya gigice, ya firgice, ya fita hayyacinsa. Me ke damun ki? Ita kuma ta dinga wani kisa, tana wani kisisi na tana kai. Ya Umar wallahi da saki, Hajiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za ta aikata munafuka.
Ma kira ce.
Shi yasa ta kira ni a waya ta ce tana son ki je ki riƙa tama ta aiki. Ashe ma'aikaci a cikin gida.
Ya hito waje shi ga mata a gida ga miji a gida.
Amma fa ni Hajiya, dan Allah kar ki ce mishi ni na faɗa. Ki san halin ya Umar yanzu nan sai ce zai duke ni.
Dukanki? Yana hauka ne? Akan me zai doke ki? Ai bai isa ba wallahi. Ba zai taɓa dukanki ba.
In da kake ce dai ni na faɗa miki.
To shikenan. Ba zan faɗa mishi ba. To wai ni ki ma tattara ki dawo gida mana. Ni dama zaman gidan ne kaɗai ya ishe ni. Ki baro masa gidansu ya isa kawai.
To Hajiya, in na tattara kayana na dawo gida, wa zai dinga zuwa ya ɗauko miki rahoto?
To kuma haka ne fa. Kina da rana ma zaman.
Babu. Karan dinga zuwa ina sanin me ke faruwa, in dinga sanin abubuwan da yake yi, dan gaba ɗaya ni yayi Umar ni lamuran shi ma ni gaba ɗaya wani zubin ya ban tausayi, wani zubin ni haushi ma abin yake bani, gaba ɗaya ya koma mijinta ce.
To ba komai. Ki kwantar da hankalinki, insha Allah zan ɗau mataki. In Allah ya yarda. Ka
Ni bar ma in tashi in je gida. Dan ya dawo bai tadda ni ba, kin san halin shi. Yanzu kila tana can ma ta haɗa min wani munafincin.
Fa iyazu billahi.
Tashi in tafi.
Allah ka fidda wannan yaro.
Fatima, wai har yanzu kan bai daina ciwo ba ne?
Wallahi har yanzu.
To ki tashi mu je asibiti don ban cika son jiya a gida ba.
Kuma da zuwa anjima an gaya jikin nawa yake, bacci nake ji yanzu.
A'a, ba zai yiwu ba. In za ki tashi ki tashi.
Ban san me ka ɗauki aure ba Umar. To idan baka sani ba, ka zo zan faɗa maka aure yanda yake. Shi aure ana yin shi ne domin Allah. Kuma ana kawo mace a gida don ta haifi 'ya'ya kuma ta mutunta iyaye da kai. To amma yanzu kun ɗauki ɗabi'ar Yahudawa, kun cusa a cikin aurenku.
Hajiya, to ai ni duk maganar da kike ban san me na aikata ba.
A'a, ka baiwa matarka damar da bai kamata ka bata ba Umar. A kullum matarka tana kan titin hanyar zuwa makaranta. Ta barka a gida. Ka yi aiki, sannan ka fita ka je neman muku abincin da za ka ci. Ina ganin matsayinka Umar ya wuce ka bauta wa matarka haka. Menene ka rasa? Me ya ba mu da shi Umar? Wasu da kake ganin suna ba matansu dama su yi karatu, ba su da abu ne. Amma kai ai Allah ya riga ya rufa maka asiri.
Neman ilimi farilla ne a wurin 'ya mace da ɗa namiji. Ina gani kamar neman ilimi ba sai mutum yana cikin wata matsala ba. Amma dai ki yi haƙuri.
Au, to haƙurin me za ka bani? Tun daga ka riga ka faɗa min abin da ke ranka. Wato ni dai yanzu abin da nake so da kai. Wato ba za ka ɗau mataki ba akan abin da na gaya maka kenan. To yanzu ka nemi wasu ƙarairayi kenan da za ka gaya min. To ni dai abin da nake so da kai yanzu, har in dai kana so da ni da kai mu daidaita.
Ba haka ba ne Hajiya, zan yi ƙoƙari akan hakan. Amma dai gaskiya Hajiya, na ɗauki alƙawari a gaban iyayen Fatima akan zan bata ci gaba da karatu bayan mun yi aure. Ke kuma yanzu idan na ce a'a ta daina, Hajiya, ai kamar na saba alƙawari ne.
Sai a zaɓi guda ɗaya, ko dai makaranta ko kuma aiki. Saboda ta ɗaukan makanta ta je makaranta ta dawo ta yi aiki a cikin gida, saboda ita ta ce ta ji ta gani za ta aure ka, amma ba za ka ƙara zama cikin gida kana ma wani aiki ba.
To shikenan Hajiya. Ni zan tafi, akwai abin da za a kawo muku?
A ni ba na buƙatar komai, amma buƙata ta ɗaya. Don Allah Umar, ka zama namiji, ka tsaya a gidanka, kar ka zama wani lusoro. Ka ji ko?
To Allah shige mana gaba, zan yi ƙoƙarin haka.
Ka ji ko Umar?
To Hajiya, mun gode.
To Allah ya maka albarka.
Ni zan tafi ofis.
To Allah ya tsare. Ka dawo lafiya. Allah shi albarka.
Wai ni kam da me da me za a dafa a gidan nan ne yau, Fatima?
Ki dafa duk abin da kike so. Amma da Allah idan kin gama ki dafa min faten wake.
Fatan wake kuma?
Eh wallahi, ji nake zuciyana yana tashi.
Bari in gani to.
Assalamu alaikum.
Sannu ku. Yawa sannu.
Ya jikin naki? An ce baki da lafiya, me ke damun ki?
To ai tun da na ga baki shigo makaranta ba, na san ba ki jin daɗi. Kuma gashi har test muka yi baki zo ba.
Don Allah, da gaske?
Eh mana, da gaske. Me ke damun ki?
Wallahi na waye gari ne da ciwon kai da zazzaɓi.
A'a. Ai. Aha. Aha. Ai shikenan. Aikin gama ya riga ya gama. Su Fatima kuma an gama.
Ai ni dama tun da na ganta na san za a rina. Saboda menene? Tun daga appearance ɗinta na riga na san an haɗu. To gashi nan. First cikin ta gashi nan har ta fara samun ta yi losing taxes ɗinta a banza.
Kowa ya ƙi ji, ai to ba zai ƙi gani ba. Ƙyale ta.
Ya Allah.
Sannu Fatima.
Yawwa. Ina waya na yake? Bari in kira Umar ya kai ni asibiti.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Sannu ku. Ya gida?
Lafiya. Ai mun zo duba mutumiyar ne tunda muka ga ba mu ganta a makaranta ba, mun san dama dole akwai abin da yake damunta.
Wallahi cikin dare zazzaɓi ya rufe ta. Amma yanzu gashi na ga jikin nata da sauƙi.
Ina ko ta ga sauƙi, yanzu fa ta gama amai.
Fatima, me yasa baki faɗa mu bayan na faɗa miki cewa idan kin ga jikin nan bai sauƙi ba ki sanar da ni?
Wallahi jikin na ji yayi min sauƙi, amma yanzu kuma ya fara jan amai.
Ba zan yarda da haka ba. Taho mu tafi asibiti yanzu yanzun nan.
Ni fa.
Kin ga Allah sai kin taso mun tafi.
To shikenan. Ku tsaya sai mu sauke ku a hanya.
Burin Fatima shine buri Fati. Burin Fatima. Na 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 na. Na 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 na. Burin Fatima shine buri Fati.
Har an gama?
Burin Fatima.
Sannu likita. Me yake damunta ne?
Kar ka damu, ba wani matsala mai yawa ba ne, tana dai fama da laulayi ne.
Ina so ki ce min ciki ne da ita?
Tana ɗauke da ciki na sati 6.
To, mun gode wa Allah.
Tashi mu tafi.
Burin Fatima shine buri Fati. Burin Fatima. Na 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 na. Na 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 na. Burin Fatima shine buri Fati.
Ƙawata, ya aka yi?
Ƙawata, ina cikin damuwa, ina cikin tashin hankali.
Me yake damun ki?
Wallahi ciki ne da ni. Na shiga uku.
Ciki? Tarkash.
Kin ga, dan Allah kar ki gaya min abin da ya fi tunanina. Kawai ni shawarar nake so. Ok, to shikenan. Sai mun yi magana.
Hello? Ciki. Cabɗejo. Sai ki je ki ta cikinki.
Fatima. Fatima.
Na'am.
Tashi, ina so za mu yi magana ne.
Magana yanzu kuma?
Ina so ki faɗa min abin da yake daminki. Saboda na lura da cewa tun da muka je asibiti Dr. Ummul Khair ta ce kina da ciki. Na ga tashin hankali da damuwa a fuskarki. Shi ne nake so ki faɗa min. Cikin ne ba kya so ko kuma haihuwa tare da ni ne ba kya fata?
To me yasa ka faɗa haka, Umar?
Me yasa ba zan faɗa ba? Bayan na gani a zahiri.
Amma bai kamata ka zargi haka a ranka ba. Saboda ina son ka kuma bana fatan rabuwa da kai. Kawai
Kawai ke me?
Kawai dai ina jin tsoron kada na samu matsala da karatuna. Kaga yau har missing test na yi saboda bani da lafiya.
Kai. Fatima. Ke har kullum na lura da cewa tunaninki baya nisa. Gajeren tunani ne da ke. To yanzu kuma idan rashin lafiya ne haka kawai Allah ya ɗauka ya ɗora miki, sai ki ce me? Na gaya miki Fatima, dukkanin abin da Allah ya kaddara wa bawa, babu makawa sai ya faru da shi. Ki ɗauki wannan cikin ya zama abin alfahari a wurinki. Ki ɗauka cewa za ki iya yin karatu ko da laulayi ko babu laulayi. Kada ki bari shaiɗan ya shiga cikin zuciyarki saka miki wani abu akan wannan cikin. Ina alfahari da wannan ciki, kuma ina fatan ya zo duniya lafiya. Babu abin da nake so in gani irin ɗana a gabana yanzu.
Shikenan, na haƙura. Amma gaskiya ina jin tsoron kada na yi asarar karatuna.
Ba za ki yi asarar karatunki ba. Ki sa addu'a a gabanki kuma ki kula da kanki. Ni ma zan taya ki da addu'a kuma zan taya ki kula da kanki.
Amma
Kar ki ƙara cewa komai don Allah. Bari in ɗauko miki maganin ki in ba ki sha.
Na kwana. Wallahi da na ji motsi na mazata anti ce. Na ga yau weekend.
Zo nan Zainab. Me yasa ke kullum baki da aiki? Sai dai ƙoƙarin ki kullum kike kin haɗa ni faɗa da Hajiya.
Ni kuma yaya me nai?
In kika ce za ki mun musu zan ɓata miki rai a nan. Zan faffasa miki jikinki wallahi. Mara mutunci kawai sakarya. Kamata ya ce kina ƙaunar Fatima kamar yadda take ƙaunar ki. Ba ta magana akan kowa sai ke kullun Zainab. Amma ke tunanin ki kullun ya zaki ki haɗa ni rigima da Hajiya.
Da Allah ya kai haƙuri, wallahi ba zan sake ba.
Ke mace ce, wata rana ke ma aure zaki. Bai kamata ki ɗauki wannan mummunan aƙida ki sa a cikin zuciyarki ba. Jibe ki sai girma ki ko sakandare ki kasa gamawa.
Ya haƙuri dan Allah.
Ya dai fiye miki alkhairi. Sannan ki shirya.
Idan na fito zan fita wajen aiki, zan sauke ki a gida. Ba za ki bani gida.
Kai dai ka sani ka ji da shi kullum kana ƙarƙashin mace kamar gaba ɗaya ka koma wani bawanta. Hai!
Wa alaikum salam. Zainab?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lafiya? Umar? Ke? Zo nan ba shuri. Lafiya ka dawo min da yarinya da sassafe haka?
A'a, wallahi Hajiya, kawai na ga wai saura sati ɗaya ne su koma makaranta. Shi ne
Ba wani nan ina maka magana yarinya kana wani saura sati ɗaya su koma makaranta. Ko ana gobe za ta koma makaranta ba haka kake dawowa da ita ba? Kai dai kawai ka ji haushi ne kawai dan na ce maka mijinta ce. Kai kuma ba ka so ka ga wainar da za a toya a idonta. Shi ne dai kawai.
Ba haka ba ne Hajiya, kawai kin ga dan wankin kayanta da dan shopping ɗin abin da ta yi na makaranta.
Amma dai ka ji kunya Umar. Wallahi sai na ɗau mataki dole ne a kanka da matarka.
Ki haƙuri Hajiya.
Da Allah ka tashi ka fita ka bani wuri. Na ce ka tashi ka fita ka bani wuri ko?
Wallahi wuce zuciya.
Amin, amma wallahi ba zan yarda ba. Duk inda zan shiga sai na kwato ma ɗana ‘yanci. Ina dalili? Wannan wace irin masifa ce?
Hajiya.
Na'am.
Wallahi in kin ga abin da ke faruwa a gidan nan yanzu ya fi na da fa.
To ga alama na gani.
Ta kai ga wai ya Umar wai har kwai yake soya mata. Ko dan aikin nan ma da take zuwa na weekend yanzu ma kwata kwata ma ta daina zuwa. Sai ni da ya raina ma ne sai ni zai sa a gaba ya dinga wani gaya magana yana cewa wani Fatima na ƙaunata ni ba na ƙaunata. Ajiya wallahi ki ɗauki mataki, idan ba haka ba wallahi tallahi mu ni.
Da ƙarshe ma wurin doctor ɗin da muka je ya ce babu maganin laulayi, sai dai na je na ci gaba da haƙuri.
Cap Dija. Ke yanzu Fatima to haka zaki ta zama kenan? Tsoro kuma? Ai ni ban ga abin tsoro ba tunda dai yin hakan zai taimaka ma ci gaban makarantanki. Ai bai kamata ko ki ji tsoro ba. Ai ke yanzu Fatima kina cikin tsakiyan kogin da ya cika da ruwa ne. Don haka yanzu duk inda mafita yake ya kamata a nemo ta.
Gaskiya ba zan yarda na rasa karatuna ba. Shekara 2.5 ina wahala, rana ɗaya kawai in yi asararsa.
Aikin gama ya riga ya gama sai dai shi sa tun farko nake ta nusar da ke akan wannan magana, amma ke kawar da kai. Kuma it's too late.
Gaskiya ina son na rabu da cikin nan.
Very good. Wannan ce hanya kaɗai da ta rage miki ki yadda ƙwallon mangwaro ki huta da flies.
To ai ni ma na daɗe ina wannan tunanin a cikin zuciyata, amma ina tsoro ta yadda zan furta miki wannan magana. Saboda menene? Tunda yanzu kin kawo maganar da kanki. Ai sai a taimaka a kawar da shi kawai.
Amma matsalar ai ban san ya za a yi in rabu da cikin ba ne.
Ba ki da matsala, kar ki damu. Wannan abu ne mai sauƙi. Akwai wani hospital da na taɓa raka ƙawata Rukayya aka je aka cire mata ciki. Za mu kai ki gurin aje a cire miki ba tare da kin wahala ba, cikin sauƙi za ki rabu da abin.
Amma ba kwa tunanin kamar za mu iya samun matsala da Umar?
A'a, ta ya za a yi ku samu matsala? Fatima, babu wata matsala tsakaninku. Kin fito kin ce kin tafi makaranta. Daga makaranta mun wuce an gama. Daga ƙarshe kawai sai ki kira shi ki ce cikinki cikinki. Daga ƙarshe kin maka ihu in ya shigo asibiti ki ce kin yi ɓari.
Wallahi tallahi ƙawata ina son ki saboda akwai kwakwalwar tunani mai zurfi. You are good to go.
A to, haka za a barta?
Amma fa kun san cewa duk inda zan je fa Umar yana sani.
Ta ya za a iya sani? Za ki gaya mishi mu daga makaranta za mu wuce, babu hurumin da zai san inda za mu je. Mu daga makaranta muna gamawa muka je aka yi miki abin da za a yi, ana gama kowa sai ta kama gabanta ta yi gidansu. A shi kenan ba?
Final. Kin huta.
Haba, kina abu kamar ba 'yar gari ba.
Ya haka? Put a smile.
Tambaye ta dai, ni wallahi ban ga wani abin daga hankali a nan ba, kawai mu je a girgije shi.
Final.
Barka da asuba, mijina.
Uwar biyu, har an fito? To zo ki zauna mu gaisa da yaro na tukunna kafin ki tafi.
Sai ka ce wanda ya fito duniya? Ko ka san me za a haifa kake wannan maganar?
Ban damu da abin da zaki haifa ba, ko mace ko namiji duk ina so. Fata na Allah ya sauke ki lafiya kuma ya bani ɗa na gari.
To yanzu dai kun gama gaisa, zan iya tafiya?
Ba mu gama gaisa ba, amma ki tafi, karki makara. In ya so idan kin dawo da daddare ma gaisa da shi sosai.
To, sai na dawo.
A dawo lafiya, amma ki kula da kanki, ki kula da cikinki, kar ki ba shi wahala.
Kar ka damu.
Hello? Na'am? Na ce gani ina babban gate. Da Allah ku yi sauri ku fito. Anya ko abin da nake shirin aikatawa ba kuskure ba ne ba kuwa? Don gaskiya Umar yana matuƙar son cikin nan sosai.
Fatima, tunanin me kike haka muna ta ƙwanƙwasa ƙofa biki ansa ba?
Wallahi gabana ne yake ta faɗuwa. Sannan kuma ina jin tausayin Umar. Don gaskiya yana matuƙar son cikin nan fa sosai.
Kin ga irin ta ba? Kin ji ta bazila, ai na gaya miki.
Fatima, kar ki kashe rayuwarki akan kina son ki raya rayuwar Umar. Shi ma haka zai miki nan gaba. Ba zai zauna da ke ke ɗaya ba. Kina da damar da za ki ƙara haihuwa nan gaba. Amma kuma ba za ki gane ilimin hakan ba har sai kin yi ƙoƙarin barin abin da
To shikenan, ku shigo mu tafi.
Dr. Ima, this is my friend, sunanta Fatima. To tana da ciki. Kuma gaskiya dai ba ta son cikin nan, so take a zubar mata da shi. Saboda tana zuwa makaranta. Kaga yanzu idan ta ce za ta haihu zai iya affecting makarantar ta.
Gaskiya ne. Wannan wani abu ne mai sauƙi. Ai aiki na ne. Yanzu nan zan iya yin shi. Ya kai wata nawa ne?
Last 4 weeks da muka je sun ce 6 weeks ne. Kaga yanzu ya kai 10 weeks kenan.
Okay. Abu ne mai sauƙi. Za a gama shi cikin 30 minutes time. Amma akwai kuɗi da yawa.
Habba, baka da matsalan kuɗi ai. Mu dai buƙatar mu kawai aiki yayi kyau.
Okay. So yanzu ne za a aiki? To shikenan, ba damuwa.
Kinga, Ki kwantar da hankalinki, ki daina damuwa. Yanzun nan za a zubar miki ba tare da kin sani ba.
Kin ji ko?
Wa ke kiran ki?
Umar ne yake kira ni.
Yi masa text, ki ce masa shi kina lecture.
Shi kenan ma hakan za a yi dan na masa.
To ki kashe wayan, kin san zai iya sake kiran ki ko?
Ki kwantar da hankalinki, yanzu nan za a yi cikin 30 minutes time za a iya gama. Kin gane? No wahala. Kin gane? Okay, sai mu je ko? Mu je ta wurin lab.
Je a
Ai doktan ya ce nan da ƙanƙanin lokaci za ki daina jin ciwon ciki. Zauna.
Kin ga, bara na ciro wayan ki kira shi, ki kira Umar.
Ni?
A sake kira shi, me a ciki? Ki kira shi ki gaya mishi.
Burin Fatima.
Ka ga su kayan su da kayan su. Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kina ina?
Ina gida.
To ga nan zuwa yanzu. Ina zuwa, ki jira ni yanzu. Kun zo da a ba da.
Yawwa. To shi kenan, kawo aji. Yanzu kin san menene? Haka zaki. Haka zaki, kar a samu matsala. Kin gane ko? To, mu za mu tafi.
Na gode.
Za ki ji sauƙi, kin ji?
Da ƙara sauƙi. No mistakes, eh? Sorry.
Wayyo! Wayyo cikina! Wayyo! Wayyo Allah! Wayyo cikina! Wayyo cikina, Umar!
Assalamu alaikum. Fatima. Fatima, lafiya?
Wayyo Allah! Wayyo cikina! Wayyo! Wayyo!
Fatima, lafiya? Ya na gaji ne a nan wurin?
Umar, na yi bari.
Bari? Inna lillahi wa inna ilaihi.
Gaskiya na lura kina son yaron nan.
Ba dole in so shi ba, jini na ne. To ya isa, ya isa.
Fatima. Fatima. Lafiya kuwa? Kike ta juye-juye kina mutsu-mutsu haka?
Wallahi mafarki ne. Mafarki ne na haihu. Na haifi ɗa namiji. Ina masa wasa. Kai kuma kana gefe na.
Fatima, na faɗa miki ki haƙuri don Allah, ki cire wannan abin a ranki.
Ta yaya kake tunanin zan iya kwantar da hankalina bayan shekarar mu 4 da aure? Tun lokacin da na yi ɓari har yanzu ko ɓatan wata ban yi ba. Ya kake tunanin zan fita daga cikin damuwa?
Fatima, ki gode wa Allah, ke fa kin taɓa yin barin nan. Kin ga kenan kin tabbatar da cewa za ki iya samun ciki, kuma za ki iya haihuwa. Wasu matan ma ba su taɓa yin bari ba. Mu ci gaba da addu'a, Allah zai ba mu, tunda dai gashi kullum muna zuwa ganin likita, ba wai zama muka yi ba.
To menene kake tunanin zai hana mu haihuwa? Bayan na taɓa samun ciki, ni kawai ina ganin.
Fatima, na fi ki damuwa fa akan maganar rashin haihuwan nan. Dauriya kawai na fi ki. Ko ba ki ganin abin da Hajiya take min ne?
To ai wannan shine dalilin da yasa nake kuka. Saboda Hajiya ta tsane ni. Gani take yi kamar ni ce na hana ka samun ɗa.
Ni na sani Fatima, haihuwa na Allah ne kuma ba zan taɓa yi masa butulci ba. Ta haka mu ci gaba da addu'a. Ita ma Hajiyan wata za ta gane.
Aurena yana lilo zulai saboda rashin haihuwa. Mijina kullum cikin damuwa yake. Uwar mijina ta sa ni a gaba kullum cikin tashin hankali. Gashi na kammala digiri ɗina amma har yanzu ciki bai samu ba. Babu haihuwa, babu aiki. Komai ya tsaya min cak.
Fatima, masifar da nake ciki a yanzu tafi wadda kike ciki. Kina da mijinki, ga aurenki kina zamanki a ɗakinki. Ga digirinki a hannunki Fatima. Muna jarabawan mu ta ƙarshe. Aka kama ni da satan ansa aka kore ni Fatima. Sannan kuma kina kallon halin da nake ciki yanzu. Ga wannan Salima ta yi auren ita ma banda masifa da wulakanci a ɗakin ta babu abin da take facing. Gidan da nake ciki yanzu an bani notice. Masifar da nake ciki yanzu tafi wadda kike ciki Fatima.
Ni dai ki bani shawara, saboda na riga na gaya miki cewa aure na yana lilo. Kowane lokaci zan iya samun matsala.
Shawara ɗaya zan iya baki. Sai dai mu bi ma mijinki ta ƙasa. Akwai wani malami da nake ga tunanin za mu je wurin shi. Mu je wurin shi, mu nemi taimako saboda a rufe bakin surukarki bakinta ya mutu akan maganganun da take yi.
Kin ga, na riga na gaya miki bana son komai duk abin da ya danganci malami bana so ki bani wata shawara ban da ɓangaren malamai.
To magana ta gaskiya ni ba ni da wata shawara da zan iya baki da ta wuce wannan. Ba ni da ita.
To shi ke da ni bari na wuce.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. A'a, sanda zuwa Hajiya, ina kwana?
Lafiya lau.
Tashi lafiya.
Lafiya lau. Ina Umar ɗin?
Yana ɗaki yana lazimi, amma bari in kira miki shi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Hajiya.
Na'am. Umar.
Lafiya kuwa?
Lafiya. Oh, ba zan zo gidan nan ba sai ba lafiya. Ta ba kuma da masu laulayin da za su yi ma rashin lafiyan in zo.
A ba haka ba ne, Hajiya. Wai saboda ni na ga baki taɓa zuwa gidan da sassafe ba ne haka.
To, ka ce wani? To yau ta ɗauro na zo, ko in tashi in tafi?
A'a.
Hajiya, me za a dafa miki na karin?
A'a, ba na buƙatar komai. A ƙoshe nake.
Na kwana.
Lafiya lau.
Hajiya.
Ya kuke?
Alhamdulillah.
To madalla. Umar, na lura idan dai har aka zira maka ido, to za ka dawwama a haka. Ba ka da zuciyar da za ka ga zuri'arka. To ni bari in gaya maka, na gaji da zamanka haka. Ni ina so in ga zuri'arka kafin ƙasa ta rufe man ido.
Hajiya, dan Allah ki yi haƙuri.
Kuma ma a yanzu har in matarka nan da wata 5 ina tabbatar maka da bata samu ciki ba, to za ka sake aure. A'a, saboda ta mallake ka? Ko baka da abin auren ne? Eh? Umar, ka tuna kai ho mijin mace huɗu ne. Kuma Allah ya hore maka abin auren nan. To ina hujjar da zaka dinga noke-noke? Kana da kuɗi, kana da ikon da zaka auri mace huɗu. Dan me zaka yi ta zama da mace ɗaya? Juya kawai.
Hajiya, ba haka ba ne.
To menene? Saboda na zo yanzu na ce maka ina so ka sake aure ko kuma ina so matarka kafin wata 5 ta sami ciki? Na gaji da cewa kullum lokaci ne lokaci ne. To ina tabbatar maka da cewa idan har Allah ya kai mu nan da wata 5, Umar, za ka sake aure. Kana da kuɗi, kana da komai, duk yadda kake so za ka aura. Allah ba mu alheri.
Ki haƙuri, Fatima. Ina da hanyar da insha Allah za mu yi maganin wannan al'amari. Za a samu mafita insha Allah. Da zai in yi a gobe insha Allah zai ba mu da.
Yau, har sakamakon ya fito ne?
Allah ya fito da shi.
To alhamdulillah. Bari in duba in gani.
Kwantar da hankalinki bana haka ma hankalinki ya tashi.
Sakamakon binciken da aka yi akan ku ya nuna cewa kai Umar ba ka ɗauke da matsalar komai. Amma ita Fatima ita ke ɗauke da matsalar. Sakamakon abortion ɗin da ta taɓa yi a can baya ya haifar mata da matsala a mahaifarta.
Likita, wannan wani irin magana kake haka? Matata bata taɓa yin abortion ba. Ta dai taɓa yin bari.
Idan matarka ta ɓoye maka wani abu, ni ba zan iya ɓoye maka komai ba. Dole ne in fayyace maka komai. Ba don komai ba sai don haka ƙa'idar aikin mu take. Ka tuna da ka kira ni, ka Ta faɗa min cewa an ce maka ni ƙwararren likita ne. Kuma na yi maka alƙawarin sai na gano duk wata matsala da ke tattare da matarka. Wannan shine gaskiyar magana. Muna gane abortion, muna gane bari ta hanyoyi da dama.
Gaskiya ne abin da yake faɗa?
Don Allah Umar, ka yi haƙuri, don Allah. Don Allah ka yi haƙuri.
Ka yi haƙuri ka zauna, Malam Umar, za a gano matsalar.
Ba komai likita. Kar ka damu, na gode.
Umar. Don Allah ka yi haƙuri mijina, ka zo ka kwanta.
Kar ki yadda ki ƙara buɗe bakin ki ce za ki min magana nan. Fatima, na yi da na sanin baki amana da yadda ta. Na yi da na sanin damar da na baki a baya. Na baki dukkanin soyayyata. Amma daga ƙarshe suke yaudare ni. Me yasa Fatima? Me na miki?
Wallahi tsautsayi da ƙaddara ne. Ina ganin kamar ina laulayi ba zan samu damar kammala karatuna ba. Don Allah don Annabi ka yi haƙuri.
Kin kammala karatunki a lokacin da yake so. Amma baki isa ki ce Allah ya baki haihuwa a lokacin da yake so ba. Allah ya baki haihuwa kin zubar. Ba lallai ba ne ya ƙara baki a nan gaba. Domin shine mai tsara wa ɗan adam rayuwarsa. Ba ɗan adam ba ne yake tsara wa kansa. Sannan ina so ki sani, wannan abin da kika aikata, wallahi ba zan bar shi haka ba.
Don Allah ka yafe min, wallahi sharrin sheɗan ne.
Ai ke ce babban shaidaniya, kuma kar ki ƙara bina duk inda na je, kar ki daki sa ki bi ni. Hajiya, dama na zo ne akan maganan da muka yi da ke kwanaki.
Wace magana kenan?
Magana akan yarinyar da yake so na aura ɗin nan. To yanzu Hajiya na amince, ko gobe ne a shirye nake a ɗaura min aure da yarinyar nan.
Da gaske kake wannan maganar, Umar?
Da gaske nake, Hajiya.
Kai, alhamdulillah. Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana. Kai, Allah na gode maka.
Hajiya, dan Allah ki daina sa wani abu a ranki game da Fatima. Fatima ba ta yi min asiri, Hajiya. Kuma ko da Fatima tana yi min asiri, ba zai taɓa kama ni ba saboda kina yi min addu'a kullum. Kuma ni ma ina yin addu'an da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da mu rinƙa yi ta a zakar.
A'a, ni dai yanzu ko me za ka faɗa? Alhamdulillah tunda ka biya min buƙatata. A yau ka faranta min rai, Umar. Allah ya maka albarka.
Amin summa amin. Hajiya, da zafi zafi ake dukan ƙarfe, in ji Bahaushe. Ga wannan. Ki riƙe a hannunki ko da za ku fara maganan da iyayen yarinyar.
A wannan azimin ne.
Ni zan je Jakara, zan samu kawu, zan turo shi, in ya so sai ku shirya yadda za a yi a fara magana. Don ba na so a ɗauki lokaci ba a yi auren nan ba.
To kai Umar, baka ga yarinya ba, baka san gidansu ba. Shine haka hadda kawo innan kuɗi.
Hajiya, ba za ki cutar da ni ba kuma ba za ki zaɓa min abin da ba zai zama alkhairi gare ni ba.
Kuma ba za ki min zaɓen tumin dare ba.
Gaskiya ne. Sai ma ka ga yarinyar. Umar, wanke hannu ka taɓa. Allah ya maka albarka.
Amin summa.
Allah ya maka albarka.
Amin hajiya.
Kai, na ji daɗi. Allah na gode maka.
To shi kenan hajiya.
To Umar, dan Allah ka bi umarni na, ka yafe min abubuwan da suka yi maka.
Ba komai hajiya, duk mu yafe wa juna.
Saboda ƙauna ce tsakanin uwa da ɗa. Na gode. Allah ya maka albarka.
Amin.
Ke, yanzu tashi mu je gidansu Alhaji Kamilu. Mu kai kuɗin nan mu ji magana.
Hajiya, kin ga abu kaman a mafarki? Anya ko ba asirin da Fatima ta mai Umar ba ne ya karye?
Zainab kenan. Ai kin ji an ce kwana 1000 na ɓarawo, amma rana ɗaya tak na mai kaya.
Wallahi ka. Mu dai Allah ya kai mu mu sha biki.
Mu dai ko me ta yi, alhamdulillah. Sai mu ma Allah godiya. Yanzu ki tashi mu shirya mu tafi gidan Alhaji Kamilu kawai akan maganan nan.
Ina lemu?
Na gode.
Umar, dan Allah da Annabi ka yi haƙuri. Wallahi bana jin daɗin irin zaman da muke yi da kai a cikin gidan nan.
Kar ki damu, komai ya wuce ai. Ga wani saƙo na nan a ajiye, naki ne. Ka ɗauka ki duba ki gani.
Dan Allah da Annabi kar ka yi min haka, Umar. Dan Allah dan Annabi, na shiga uku.
Ko ɗaya baki shiga ba Fatima. Idan kina buƙata daga yau, za ki ɗora karatunki tun daga kan masters har ki zama professor ba tare da ciki ko laulayi ya ɓata miki karatunki ba.
Dukiya a wasa ta da ci bango.
Me ya faru kuma?
Sai na ji labari an ce rana ita yau mai zuwa ɗaurin aurenka. Ko da wasa ban taɓa ji kana da budurwa ba.
To ai yau kaji.
Watan ka dawo hanyar da nake gaya maki. Ka san zama da mace ɗaya tsautsayi ne ba.
Haka ne. Yanzu dai na shigo jerin ku kenan yanzu.
Gaskiya na ma murna.
To na gode.
Allah ba ta zaman lafiya.
Amin summa amin.
Congratulations.
Na gode.
Congratulations.
Abba, bar motar nan ka wanke wancan za a fita da ita.
Okay,
Za a ɗauki kayan wanki. Bilkisu, ba kya son cin abinci. Na lura da ke tun satin da ta wuce har zuwa yau in muka cin abinci ba kya dage ki ci abinci. Lafiya kuwa?
Lafiya lau. Kawai dai kwanan nan ne sai zuci.
A'a. Bilkisu lafiya? A'a, wannan ba lafiya ba. Me ke faruwa ne?
Kai.
Fatima, wannan yarinya ba ta da lafiya. Bari in saurin kai ta asibiti yanzu a duba ta.
Amma ka manta yau girki na ne?
Asibiti fa nace zan kai ta, ba shopping ba. Idan kuma baki yarda da ni ba, ki biyo mu tafi asibitin gaba ki ɗaya.
Allah ya kiyaye hanya, Umar.
Ki haƙuri, anti. Ni ma ba a san raina zan fita ba yanzu.
Kin ga. Bari in ɗauko makullin motar nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai menene dalilin da yasa na aikata irin wannan abun? Na aikata abin da daga baya na zo ina da na sani. Me yasa na yi wa kaina haka?
Assalamu alaikum.
Sai yanzu?
Wallahi sai yanzu, sai da muka tsaya aka yi ta aune aune ne wallahi, amma kuma ya ki tsayawa sai da aka ƙara mata ruwa ma.
Me yake damun ta nema?
Ciki ne da ita.
Ciki?
Wallahi har na tsawon wata 3 ma. Na mai mamaki yadda aka yi ba mu gano ba ma sai yanzu. Yauwa, dama alfarma na zo nima wajenki. Saboda na ga laruran da yarinyar take ciki, shi nake so ki bani dama in je in kwana a ɗakinta.
Ka kwana a ɗakinta? Bayan ka riga ka san yau girki na ne?
Shi yasa na ce alfarma ai Fatima. Haba. Kada ya kishi ya rufe miki ido mana ki tsaya ki riƙa hauka kuma. Yarinyar nan ba ta da lafiya. Idan kuma kina ganin ba za ki iya sakar mata wannan kwanan naki ba, to ki gaya min nawa ne sai in biya ki kuɗin kwananki. Don gaskiya ba zan iya barin ta tana cikin laulayi haka kuma in bar ta ita kaɗai ta kwana ba.
Shikenan kawai, ka fita daga cikin ɗakin nan ka tafi.
Haka nake so in cikin faɗa dama, izinin kawai nake nema.
A'a, har ka fito?
Har na fito wallahi. Biki sai a jikin naki.
Ni ba lafiya ta lau. In kana mun haka sai in ga kamar bani da wata lafiya.
To ai gaskiya ne, ai fita zan yi, ya kamata in tabbatar da cewa lafiyar ki kalau kafin in bar gida.
To lafiya ta ƙalau. A dawo lafiya.
Zan dawo da yamma zan kai ki asibiti. Ko kin manta cewa yau za ki koma awo?
A'a, ban manta.
Sai na dawo. Sai na dawo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa, Hajiya.
Yawwa, barka dai. Ina Bilkisu?
Tana ɗakin, kira miki ita ne?
Eh, kira min ita.
Wallahi mijina ka fiye damuwa. Na gaya maka lafiya ta lau, babu abin da yake damu. Dama abin da yake cikin ciki yana magana ne? La, ka san me? Ga Anty Fatima nan. To shi kenan mijina, zan kira. Anti?
Na'am. Wai ki zo, Hajiya Umar ta zo.
Ta yanzu ta zo? To ga nan zuwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ga ta nan zuwa.
To.
Me zan kawo miki?
A'a, ba na buƙatar komai.
Alaikum salam. Na'am Bilkisu. A'a, haba ‘yata ta kaina, zo nan ki zauna kusa da ni. Yauwa, zauna a hankali. Ya jiki?
Ciki alhamdulillah mama.
Sannu ‘yata. Ba dai abin da ke damun ki ko?
Babu. Babu abin da.
A'a. Inda kwai abin da ke damun ki ki faɗa min.
Wallahi mama babu.
Ai a gidan nan ba mai takura miki. Dan gidanki ne daga ke sai 'ya'yanki. Faɗa min gaskiya.
Wallahi mama babu komai, lafiya ƙalau nake zaune.
To alhamdulillah. Ga wata tsaraba na kawo miki. Riƙa. Wannan rubutu ne. Kin gane? Ke, tashi ki ba mu wuri za mu yi sirri. A'a. Kuma za mu yi magana sai kin zura mana ido, me haka? Bilkisu, abin da nake so da ke, ki kula da kanki. Kin ji ko? Dan kishiya ba a bar sakin jiki ba ce da ita. Ki daina ganin tana miki wannan haba-haba tana nan nan da ke. Kin gane? To akwai wata a ƙasa, saboda tun da ta zo gidan nan bata haihu ba. Amma ke yanzu ga ki da kika zo, Allah ya baki haihuwa. Ya kamata ki kula da kanki.
Insha Allah.
Kuma Allah ya sauke ki lafiya.
Amin mama.
Allah ya ƙara muku lafiya da ke da abin da ke cikin ku.
Amin.
Kin ji ko?
Amin amin. Amin amin. Ba ki sha komai ba?
A'a, ba zan sha komai ba. To ma in ma yaushe za ki iya wani abu, ita kuma ina za ta ban wani abu in ci?
Na zo na zauna, kin zauna kin tasa ni a gaba sai kuka kike min. Kin ki faɗa min abin da yake damin ki. Dan Allah dan Annabi ki faɗa min me yake damin ki.
Dole ne na yi kuka Zulai, saboda duk abin da yake faruwa a gidan nan ni ya ja kaina. Kin ga irin cin kashin da ake min a gidan nan? Kowa baya so na, kowa ya tsane ni. Wallahi na rasa ni me yake min daɗi.
Mafita ɗaya ce kawai. Malami za mu tura musu sunayen shi kawai ya mana maganin su.
Gaskiya ba na son wannan shawara. Kin manta abin da ya faru da Salima? Salima waye ne ya kai ta bin malamai, amma har yanzu bata samu abin da take nema a wurin ba. Yanzu kuma daga ƙarshe ma ta bige da zama 'yar ƙaramar bazawara. Kin ga, ki bani wata shawara, don wannan shawaran gaskiya bai yi ba.
Anti?
Na'am?
Abincinki ne yake kamawa shine nace bari in zo in gaya miki.
Wallahi na manta, da Allah ki taimaka ki sauke min.
To shikenan.
Duk ke kika jawo wannan abun. Ai da ana son ki, zuwanta ne yasa aka daina son ki. Abin da nake so ki gane shine in dai baccin da zaki kwanta ki ci gaba da yi ne, to wallahi tallahi za a yi baki. Ki tashi daga wannan nauyin baccin da kike yi. In ba haka ba wannan abin kina ganin ta za ta ƙwace miki miji. Haba.
Wallahi tun da na shigo gidan nan, Bilkisu bata taɓa yi min wani abu mai kama da raini ba. Kullum cikin girmama ni take. Matsalar dai daga gurin Umar ne da kuma mahaifiyarsa.
To na ji kullum cikin girmama ki take yi. Amma magana guda ɗaya ce, daga yau kar ki ƙara kawo min wani maganan Bilkisu or something. Matsalar ku ce, ku je can ku ƙara take da ita. Count me out of this, da Allah bana ciki.
Gaskiya ni dai ba zan iya abin da kike tunanin zan iya yi ba.
To shikenan, sai kowa ya kama kansa. Kar ki sake kira na ma ki gaya min wani zance, matsalar ku ne. Bana ci.
Burin Fatima shine burin Fati. Burin Fatima. La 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 la
Hello Bilkisu? Cikin ne?
Burin Fatima shine
Ah, okay, ga nan zuwa.
Ya dai?
Bilkisu ne ba ta da lafiya. Kuma ina ganin kaman cikin ne.
To ai ba kai kamata ka je ba, ka bari na fara zuwa tukuna.
Okay, to sai ki zo mu tafi.
Wallahi yaron nan kama yake da ubansa sak. Sama an tsaga kara. Ruwa kuma? Dala ba ruwa. Ke ce za ki ba shi ruwa? Ki ce ma ki ba shi nono mana. Dala ba shi ruwa. Kakarsa. Haba, yi shiru, yi shiru, yi shiru, yi shiru, ɗan lelan baba. Kama yake da ke? Ke, wannan yaro kama yake da ubansa. Amma in wannan kike so, ki bari idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa za a haifi mai kama da ke. Ai Bilkisu ba juya ba ce.
Gaskiya.
A'a, kin ga faɗanta?
Yawwa. Clap for yourself.
Umar, ta Allah ina son mu yi magana da kai.
Ina jin ki, lafiya dai ko?
Akan irin zaman da nake yi a gidan nan ne. Wallahi ba na jin daɗin zaman gidan nan. Saboda na kasa yafe wa kaina laifin da na aikata maka. Kai ma ka kasa yafe min. Kwata-kwata ba na jin daɗi. Wallahi ba na kallon kaina a matsayin matar gidan nan. Ina kallon kaina a matsayin 'yar aiki.
Kar ki damu, ai ni kuma ya wuce a wurina. Kunya ne? A'a, in kai ka goma mamanka kenan. Fatima, me yake haka? Tambaye ki nake, me yake haka?
Na gaji da zama a gidanka ne. Zan tafi saboda baka ɗauke ni a matsayin matarka ba.